Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 22. Ba na son musu, kawai ki karɓa. Karyewar zuciyarta ta samu, zuciyarta tana nufin cewa ba za ta iya saɓa wa mijinta ba. Yanda ya ƙara ɗauko plantain ɗin ya nufi bakinta, haka ba musu ta wage bakin ya saka mata ciki. Taunar farkon ya sauko ne tare da zubar da hawaye mai zafi. Bai kula ta ba, haka ya dinga bata abincin, har ruwa sai da ta sha tana kuka. Ganin ta soma kauce kanta ya sanya ya fahimci ta ƙoshi. Kai tsaye ba tare da ya ce komai ba ya ɗaga ta zuwa bedroom nasu. Rigar jikinta ya soma zamewa wanda bata ko da motsa ba har zuwa sanda ya gama rage mata kayan jikinta. Ta dawo daga ita sai pant ne a jikinta, ko bra babu. Tamkar statue haka take kallon sa har ya ɗauko towel ya ɗaura mata, sannan ya ce, "Je ki yi wanka." Bata ce masa komai ba ta wuce toilet ɗin. Ta jima sosai a ciki, don kuwa ta fi 40 minutes. Sannan ta fito ɗauke da wannan ƙanshin da ke tayar masa da hankali. Ganinsa a shirye cikin kayan bacci ya bata mamaki, saboda ƙa'ida ne sai 10 yake wannan shirin. Ita ɗin ma ga rigar baccin nan mai kyau ya ciro mata shara-shara. Ɗauke kanta ta yi sannan ta zauna a jikin mirror ta soma shafe-shafen da ta saba idan za ta kwanta. Dama ta yi sallar isha'i, a tare ma suka yi. A hankali ta taka ta isa gun rigar ta ɗauka ta sanya hannayen rigar, sannan ta soma ƙoƙarin haɗe maɗaurin rigar da ake ɗaurawa ta gaba. Jin an rage wa ɗakin haske ya sanya ta ɗago fuska ta cikin hasken dim light take jikin bedside suka kalli juna. Sannan da sauri ta ɗauke idanuwanta a nasa, ƙirjinta yana tsananin dokawa. Takowa ya yi ya iso a daidai lokacin da take ɗaura igiyar hannu ya sa ya riƙo nata hannun. Sannan ya tura ɗayan hannun yana kwanto towel ɗin ya zame a ƙasa. Saurin ɗaurin da ta yi wa igiyar rigar ya soma kwancewa, sannan a hankali ya tura duka hannayensa a cikin rigar ya ja su zuwa bayanta. Rungumar ta yayi sosai sannan ya shiga ƙoƙarin shafa bayanta, bakinsa a saitin kunnenta ya ce, "Ba don halina ba sai domin Allah ki taya ni yaƙin kawar da budurcinki cikin salama. Ina tsoron in zo miki da abin da ba kya so Nihal, tunda na taɓa roƙonki a kan haƙƙina amma baki bani amsa ba. Idan kin yarda zan mora daga ni'imomin da Allah ya miki." Bata ce masa komai ba har ya zura harshensa a kunnenta ya soma mata 'yar matashiyar kuwa a ciki. Abin da ya tashi tsigar jikinta nan da nan. Cak ya ɗaga ta zuwa kan gado sannan ya shiga aika mata wasu saƙonni masu rikita lissafi. Gaba ɗaya bai saurara mata ba sai da ya tabbatar a wannan daren ya kawar da budurcinta. Nihal ta yi kuka tamkar ranta zai fita, gani take yi tamkar abin da Hakim ya mata ƙiyayya ne zalla, musamman yanda ya tashi ya bar ta a kwance, daidai da hannunta ba ta iya ɗagawa. Da ƙyar ta iya tashi ta kai kanta toilet, a durƙushe ta haɗa ruwan zafi ta shiga ciki ta zauna tsawon 30 minutes duk da azabar da take ji. Wanka gaba ɗaya ta yi sannan ta dawo ta kwanta. Har asuba ba ta samu bacci ba, shi kuma bai waiwaye ta ba. Takan karanta littattafan Hausa sosai, ba haka take gani ana yi a novel ba. Ya yi sumbatu, ya yi surutai, ya mata magiya, ya faɗa mata kalmomin ƙauna, amma shin me hakan yake nufi? Hakan kuwa anya ba yana nuni ba ne kawai daga zallan daɗin da ya kasance ciki? Da ƙyar ta jira ƙarfe 7 ta buga, sannan ta kira Anty Bili. Tana ɗaga wayar kawai ta saka mata kuka. "Subhanallahi Nihal, me ya zafi haka? Wani abu ya faru ne?" Cikin sheshsheƙar kuka ta ce, "Anty, Hakim baya sona, gaba ɗaya ni baya kula ni. Bayan ya zo ya min daɗin baki ya yi abin da yake so da ni, bai ko kwana ɗaki ba. Anty, wallahi gwara mijin novel a littafi, na san ba haka ake yi ba." Murmushi anty ta yi, "Kai ƙanwata, ki ce an girma yau, to kin ga ba kyau faɗan haka. Abin da ya shiga tsakanin mata da miji ba a faɗi. Amma abin da nake so ki gane shi ne maza kala-kala ne, wani bai san ya ake tattalin mace ba sai mace ta nuna masa. A littafin marubuta suna rubutawa ne saboda ƙara wa abin armashi da jan hankali. Da a ce shi ma makarancin littattafai ne kamar ki, za ki ga tabbas ya baki hankalin shi da kulawa, amma da yake baya yi bai san hakan ake yi ba, sai dai Ki nuna masa. Akwai wata baiwar Allah, ita matsalar mijinta kunya ne da shi kamar mace. Kai ya ma fi mata kunya, da ƙyar muka shawo kan matsalar ya rage, amma bai daina ba. Ta yiwu Hakim yana jin kunyar ki ne, ko kuma ta yiwu shi nashi salon kenan. Kar ki karaya, ki bari mu ga zuwa dare me zai zo da shi. Cikin tausayin kanta ta ce, "Shikenan Anty, na gode." Nan dai suka yi sallama, inda tana kwanciya sai ga Hakim a ɗakin a sukwane yana ta zub da fara'a. Ya zauna kusa da ita ya kai hannu ya shafi fuskanta. "Nihal, sannu, ya wurin, ba zafi dai yanzu ko?" Zumburo baki ta yi tare da kawar da kanta. "Bayan ka tafi ka bar ni, ko tsayawa ba na iya yi a wurin, akwai zafi, zafi sosai da zugi mai raɗaɗi." Sunkuyowa sosai ya yi ya soma shafar sumar kanta. "Ayya my baby, I'm so sorry. You were too sweet. Can't get enough of you. Idan na tsaya wallahi zan iya ɓalla ki and I have a very tight and sweet that is very dream of you. Gabaki ɗaya ban rintsa ba. Idan na dawo zan miki sosai kuma zafi zaki ji." Juya masa baya ta yi cikin shagwaɓa. "Ni ka rabu da ni, na yi fushi." Bin ta yayi yana rarrashi, daga nan ya ce, "Ki tashi, ga painkiller ki sha, ga kuma tea, na san you must be hungry." Haka ta zauna ta sha saboda ba ta da zaɓi. Lokacin dawowar Nihal Najeriya ya yi, Hakim ya ƙi yadda. Juyin duniya Ummi ta yi a kan za a turo masa Hudi Nihal ta koma, ya ce shi dai Hudi ta zo su haɗu amma Nihal ba za ta koma ba. Wannan abin ya nuna wa su Momi cewar tabbas yanzu akwai soyayya a tsakanin yaran biyu. Haka Hudi ta zo ba lafiya, sai ma zaman na Nihal ya yi amfani, don kuwa Hudi kaya ce zalla. Time ɗin da Kalisa za ta zo a lokacin su Hudaisa suka koma, inda ita kuma ta je sai iskanci take. Gaba ɗaya Hakim ya rasa dalilin da ya sa yanzu ya tsani Kalisa, sai dai zuwan ta ya yi amfani tunda tana zuwa sai ga ɓullar ciki a jikinta, don tayi bata fi wata ba ta kwaso cikin. Bayan wata 6. Abubuwa da dama sun faru, cikin Hudi watan shi 8 yayin da cikin Kalisa ke da wata 6. Duk yadda kake tsammanin abubuwan da Kalisa ke yi ya fi ɗan nan, domin kuwa da wannan cikin take sheƙe ayarta da malam. Shi Hakim ma ba ta bari ya kusance ta, ta ce da shi ciwon mara take idan ya kusance ta yanzu, don haka ya shafa mata lafiya. Ita Hudi duk da tana cikin wahalar wannan cikin amma haka take fama da ɗawainiya ga mijinta tuburan. Nihal tana zaune ta yi matashin kai da cinyar Hakim, sanda wayarta ya soma bulayin neman ɗauki. Bata ɓata lokaci ba ta ɗaga kiran, musamman ganin cewar Hudi ce. Muryar Hudi ce ta zaburar da ita da take cewa ta zo ba ta da lafiya. Duk tambayar da Hakim ke mata bata saurare sa ba, dole sai bayan ta ya bi. A can suka tarar Hudi naƙuda ce ta taso mata gadan-gadan, don haka suka kwashe ta zuwa asibiti kai tsaye. Cikin ikon Allah kuwa sai gashi ta haifi yaro namiji kyakkyawa mai kamanni da mahaifinsa. Murna a wurin dukkansu ba a magana. Hakim ne ya ruga gida domin sanar da Momi, yayin da yana fita asibitin Kalisa tana shigowa, a nan suka gaisa, ta karɓi baby sannan ta ce da Nihal, "Kin iya wauta. A maimakon ki bi Hakim ko wanka ki yi ba sai ki je ki dawo ba tun da gani, amma sai ki tsaya duk kin yamutse." Murmushi ta yi, "Ba komai." Ƙawarta ta je ta haɗo kayan buƙatar su, don da alamu sai an ƙara ma Hudi jini. "Kin ga jinjirin, dole ni zan riƙe shi." Miƙa hannu ta yi ta karɓe shi tana dariya. "Oh little Hakim, kin ga kamannu, kin ga. Tafi tare da direba da ya kawo ni, in ya so sai na zauna kafin ku dawo." Dama Nihal ta gaji, don haka ta yi saurin amsawa da to, sannan ta fita bayan ta bata komai da za a buƙata da bayaninsu. Duk su Ummi da kowa har Momin Nihal suka zo, amma babu wanda ya ga baby. Kowa ya tambayi Kalisa baby sai ta ce yana hannun Nihal, ta tafi da shi ta yi masa wanka. Haka aka zauna jiran dawowarta, abin ya ɗauke ta kusan 2 hour. Kowa sai kiranta yake, bata gane komai ba sai ta ce tana hanya. Isowarta asibiti da sallama ta shiga ɗakin, duk aka zuba mata ido. Momi ta ce, "Ke ina baby? Ko tare da wani kike?"
Nihal da mamaki ta ce, "Momi, wanne bebin?" Kowa sai ya ƙura mata idanu. Momi ta ce, "A bebin Hakim mana. Ina Kalisa ta ce suna zuwa ba su same ki ba aka ce kin tafi da bebi ki masa wanka," in ji ward servant. Kallon Kalisa ta yi da mamaki sannan ta ce, "Kalisa, ina bebi da na bari a hannunki na tafi wanka?" Ruwan da Kalisa ta kai a baki ne ya kusan sarƙe ta ta soma tari. Sai ta tsagaita mata sannan ta ce, "Nihal, duk a nan nufi kike yi wai wasa kike yi da kowa har Ummi? Wannan wani irin abu ne? Dalla kawo bebi a gan shi, ba fa ni kaɗai na matsu ba da kika ga ina ta miki waya, kowa ya matsu ya ga bebi." Cikin rashin fahimtar zancen ta ƙaraso cikin ɗakin sosai, "Kalisa, ni kike yi wa wasa ko wa? Ta yaya za ki ce in bar yaro a hannunki in tafi in yi wanka na gaji, sannan yanzu ki zo kina wasa da kowa a nan, su Ummi da Momi ne fa, nan fa." Musu ya kaure sai da Momi ta kalli Hakim ta ce da shi, "Kai wa ka bari da bebi da Hudaisa?" A hankali ya ce, "Nihal ce." Kallonsa ta jikinta yana rawa sannan ta ce, "Ya Hakim, Allah ita na barwa in je ita na barwa bebin. Ina akan bebin ka ce in zo mu tafi, na ce a'a ka tafi kawai." Miƙewa Kalisa ta yi ta zo kusa da Nihal ta jijjiga ta, "Kar ki yadda ki ce za ki yi min sharri, mu je a tambaya a waje ai akwai masu gadi. Wa ta fita da bebi a hannunta? Ni da ko ganin ki ban yi ba, ni za ki yi wa sharri? A kan me ma tukunna kike ƙoƙarin wasa da rayuwar jariri? Kai jama'a, kishin zamani ya zama musiba, wallahi sai kin fito da jaririn nan, na fahimci so kike yi ki mayar da mutane shashashai." Hakim sai wani kallo yake bin su da shi gaba ɗayansu. Ganin yadda Kalisa ke gumi sannan ta riƙe mararta tana ihun za a mata sharri ya sanya kallon Kalisa a hankali ya tasa kusa da ita sannan yana kallon cikin idonta ya ce, "Gaba ɗaya ban fahimci abin da kike nufi ba Nihal. So nawa zan baki haƙuri akan maganar haihuwar nan da kike damu kanki da shi? Za ki samu haihuwa, lokaci ne bai yi ba. Kar ki ɗauki ruɗin zuciya ko kuma zigar ƙawaye, don Allah ki fito min da yarona. Wallahi shi ne farin ciki na." Kuka ta soma yi ta ce, "Haba Hakim, wai me kake nufi ne? Wallahi tallahi Kalisa na baiwa jaririn nan." Ɗauke ta yi da mari, "Kar ki mayar da mu sakarkaru mana. Kalisa ta zo nan bata same ki ba. Ta wuce bila na kuma cewa ta dawo. Meye za ki mata sharri?" Tsananin firgici ya tilasta mata zubewa a gun ta sume. Kai jama'a. Ummi ce ta riƙo hannunsa ganin kowa ya yi kan Nihal ta ce, "Wani irin mahaukacin tunani kake yi? Ta yaya a rayuwa za ku wa Nihal zargin sace jaririn da aka haifar maka? Shin idan ma ta sace shi ta kai shi ina? Me kake tunani ne haka a kanta? Ba na ji za ta yi ƙarya a kan yaron." Yana share ƙwalla ya ce, "Ummi, kina ji fa Kalisa ta ce ba ta ma ganta ba. Ta yaya za a ringa wasa da rayuwar jariri kamar haka? Yanzu idan har Hudi ta farka me za mu gaya mata? Kuma ta yaya za ta nemi yin wasa da hankalinmu Ummi? Abin nan mai sauƙi ne, ta tashi kawai ta gaya mani inda ta kai min yarona." Ummi a hankali ta mayar da dubanta zuwa ga Nihal da aka yayyafa wa ruwan sanyi ta farfaɗo. A kan kujera aka ajiye ta, saboda Hudi tana kan gado a cikin ɗakin tana bacci duk wannan hayaniyar da ake yi bata ko motsa ba, saboda sun mata allura ta huta abinta. Hannun Momi ta cafko tana kuka ta ce, "Don Allah Momi ki tashe ni a wannan baccin da nake yi na mummunan mafarki. Wallahi idan ban farka ba zuciyata za ta iya bugawa in sheƙa lahira. Ba na ji na daidaita, ba ni da ƙwarin zuciyar ɗaukar wannan musiba. Ya Rahman, kar ka jarrabe ni da wannan mummunar ƙaddara." Ummi ce ta matso kusa da ita tana shafa kanta a kan garin zuba mata ruwa duk an jiƙa mata sumar kanta. "Nihal, kalle ni." Ba musu ta ware ido ta zuba ta kalle ta. "Wannan ba wani abin damuwa ba ne, za ki tashi hankalinki a banza. Ni da ke da muka kawo da kowa da ke nan muna miki kyakkyawan zato. Na kuma tabbatar kin san cewa kowa a nan ya san cewar babu inda za ki kai jaririn da aka haifa ɗin nan. Natsuwa za ki yi ki min bayani wa kika baiwa jaririn." Wani yawu ta haɗiye mai ɗacin gaske, sannan cikin jimami ta ce, "Gaba ɗaya tunda ya Hakim ya zo zai fita, sai ya ce in ajiye jaririn kusa da maman shi tunda yana bacci in zo mu tai, sai na gaya masa a'a haka jinjiri duk da Asibitin akwai tsaro sosai, ta yaya za a bar shi bayan mahaifiyar shi allurar bacci aka mata? Haka na tilasta masa tafiya Villa, ya ce hidima za su zo in je na huta, da wannan na zauna shi ya tafi. Tafiyarsa babu jimawa kawai sai ga Kalisa, bayan ta zo sai ta tilasta min in je in yi wanka tunda ita ga shi yanzu ta zo. Da wannan na bata jinjirin, ni kuma na fita. Direban da ya kawo ta na shiga motarsa akan zai maida ni gida. Dama kuwa ita ta ce in je ya kai ni gida, amma a hanya sai motata ta ɓace. Da na ga haka sai kawai na hau taxi, amma ku tambaye shi ku ji, ya ga na fita da jariri? Ni ne kaɗai na fita, ita na barwa shi a nan. Kalisa da ke gefe kawai sai ta saka kuka ta ce a kira direba, suka kira shi kuwa, ya ce yanzu ya gama gyaran mota. Nan da nan aka ce ya zo asibiti, ya kwaso ya zo. Ummi da kanta ta tambaye shi, inda a take ya ce, Your Excellency, a tabbas ni na fita da Hajiya da asibitin nan, amma sai dai aka yi rashin sa'a a hanyar motar nan ta lalace. Na so a kira mata wani direba sai na nuna min sauri take yi, na tara mata taxi ta wuce. Dan yaron ya fi bani tausayi sai canyar ƙara yake, ga alamu yunwa yake ji. Ta dai ce wanka za ta yi masa, amma bayan na yi wa mai taxi ɗin bayanin unguwarmu sai na ga bayan sun ɗaga sun yi wata hanyar. Wani abu ne ya faru? Cikin ƙanƙancewar ido Nihal ke kallonsa tana rasa bakin magana. Kalisa da ke kukan munafurci ta ce, Alhamdulillah, kowa dai ya ji yanzu. Idan har akwai abin da ake nema ki ba da cikinsa. Besides, na san halin Nihal, tabbas wasa take yi. Sai kuma ta taso ta zo wurin Nihal ta riƙe hannunta, Nihal, ni na san akwai abin da ya faru da ke a hanya. Gaya min menene? ‘Yan iskan gari ne suka karɓi jaririn? Tsakanina da ke babu yi wa juna sharri, mu ƙawaye ne, alkhairi ne ya haɗa mu. I will understand you, gaya min a ina kika baro yaro a je a ɗauko shi. Gaba ɗaya bata gane komai ba, shin bin ta da kallo take yi, komai kama yake mata a mafarki. Ji take yi tamkar tana shillo a sama, zuciyarta a maimakon ta mata nauyi sai ta zamana shillo take yi tamkar a gajimare. Gaba ɗaya ji take yi tamkar babu zuciya a ƙirjinta, kukan ma ta kasa yi. Bayan kwana ɗaya, babu jariri babu kuma alamarsa, gaba ɗaya kan Nihal baya gane komai. Tun jiya a asibiti bata ƙara yin magana ba, bata kuma ƙara yin koda kuka ba ne. Ko ruwa bata nema, sallah kaɗai ke tashinta. Hankalin mutane ya tashi musamman da yake abin na siyasa ne. Mr. President dawowar gaggawa ya yi daga tafiyar da ya yi a Ghana. Da kanshi ya ajiye Nihal shi da mahaifinta, sai da ya tattaro natsuwarsa sannan ya ce, Nihal ‘yata, wane magana nake ji da nake da yaƙinin ba za ki aikata wannan mummunan abu ga ko da kiyashi bare ɗanki? Sanar da ni yadda abin ya faru. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.